Yadda ake yabon mace. Na sha gaya muku soyayya yana da dokoki. Komai a soyayya yana da dokoki. In baka bi dokokin ba, to komai rushewa zai yi. Yadda ake yabon mace yana da sauƙi. Ana amfani da hanyoyi guda biyu ne ake yabon mace. Idan ba haka ba, za ta gaji da yabonka. Specific da general. Shine general shine wanda kowa yake yi. Kowa yana yi. Kai, ban taɓa ganin mace mai kyau kamar ki ba. You are beautiful. Kai, kina da kyau. Allah ya baki kyau. Wannan general ne. Kowa yana yi mata wannan. To wannan ba sabon abu bane, tsohon yayi ne, za ta gaji da shi. Idan ka gaya mace za ta ji yadda ta ce maka thank you, amma ba za ta ji wani abu a zuciyarta ba saboda me? Ta saba ji maza suna gaya mata cewa tana da kyau, tana da kyau. Specific kuma shine wanda kai ɗaya za ka yi, kai ne kake yi, kai ne ka ƙirƙiro wa kanka, ka zama daban a cikin maza. Idan baka ƙirƙiro ka bambanta kanka da sauran maza ba, mace ba ta ringa ɗaukan ka serious ba. I like your nose. Our son go cute die. Gaskiya ina son hancinki. Hancinki ne ya burge ni. Ni ma ina da hanci. Yaranmu za su fito kyawawa. Ka yaba ta, ka yaba kanka. In ta je gida ta ringa tunaninka, za ta ringa tunanin kanta. Ka zama mai yabon ya zama ku biyu, za ta ringa tunaninka. Na sha gaya muku cewa sai ka sa mace tunani ne za ta ringa son ka. Idan ba ta tunaninka, mace ba ta son ka. Dole sai mace tana tunaninka ta ji tana son ka a zuciyarta, ta ji tana feeling ɗinka. Yanzu ka sa mata feeling. Kai, kina da tsayi. Ina da tsayi. Imagine yadda yaranmu za su fito. Kina da wayo, kina da wayewa, kin iya magana, kina da ilimi. Ni ma haka zalika. Imagine yadda yaranmu za su fito. Ka yaba ta, ka yaba kanka. That is specific compliment. Yabo ne specific, ba kowa yake yin shi ba. To yadda ake yabon mace kenan. Idan baka iya yaba kuma kar abu yayi yawa. A sati bai wuce ka yi sau ɗaya ko sau biyu ba. Duk abun da mace ta samu da sauƙi ba ta mutunta shi. Idan kana yaba ta sau uku a rana ko sau ɗaya kowane rana, abun zai zo ya gimshe ta saboda me? Tana samun yabon arha. Kar ka ringa ba da abu da arha. Yabo ya zama na cewa a wata ɗaya ma bai wuce a sau biyu ba. To ya zama na cewa ta ji tana neman yabon kafin ka yaba ta. Duk abun da ta samu da sauƙi ba ta mutunta shi ba. Su ma mata suna son namiji mai jan aji. Yadda suke jan aji suna son abu mai jan aji, yana birge su. Idan baka da aji, mace ba za ta ji tana son ka ba. Dole sai kana da aji ta yi proud da kai cewa wannan saurayinta ko mijinta yana da aji. You understand? Kun fahimce ni? Haka ake yabon mace. Specific ko compliment. In ka karanta takardana za ka fahimci me nake faɗi. Allah sa mu dace. Ku yi subscribe YouTube channel ɗina a ƙasan hotuna.